Sabuwar ƙungiyar ta'addanci mai suna Lakurawa na ci gaba da janyo cece-kuce a arewacin Najeriya, musamman bayan da ayyukansu suka gawurta, fitintununsu suka ƙara yawaita. Ga wanda bai san su waye Lakurawa da hatsarinsu a cikin al'umma ba, ga wanda bai samu cikakken labari game da irin ayyukan da suke yi a wasu yankuna na Sokoto, Kebbi da sauran wuraren da suka mamaya ba, ga wanda bai san hatsarinsu da makoma mummuna da za su mayar da Najeriya da sauran ƙasashen da muke makwabtaka da ita ba. Duk wanda tsaron Najeriya ya dame shi, yake so ya bada gudunmawa domin Najeriya ta zauna lafiya ta hanyar addu'o'insa, yana da matuƙar muhimmanci ya saurari waɗannan hirarrakin.
Tashin hankalin da muke fuskanta a yanzu shine waɗannan Lakurawan suna bi ƙauyuka suna ƙwace waɗannan bindigogi hannun community guard. Ita wannan ƙungiya ba maganan yau bace, ba kuma maganan jiya bace. Akalla mutane sun kai shekara 2 zuwa 3 a wannan yankin, kuma mutane ne wanda suke sun zo wannan yankunan tun ba su kai su 50 ba, yanzu har sun haura su 1000.
Amma kai magana cewa sun zo ba su kai su 50 ba, yanzu sun kai su sama da 1000 ko wani abu mai kama da haka. Ya aka kuka fahimci cewa ga adadin su a halin yanzu?
To, abin da yasa, na farko lokacin suka zo ko mota ba su da ita lokacin da suka fara zuwa. Kuma lokacin da suka fara zuwa, suna zuwa suna wucewa a hanya, ƙauyukan mu duk suna ganin su, ba wasu mutane da yawa ba ne. Amma a yanzu suna da yawan da baka, wallahi duk wanda zai baka misalin yawan su, magana ce kawai zai gaya maka. Duk garin da yake ƙarƙashin hukumar mulkin Tangaza ko Gudu, ba wani gari da ba su da informer. Tunda ai informer suke gaya masa cewa wane na da kuɗi, su zo su tsare ka, ka cire zakka ka basu. Su zo gari su yi ma liman interview, in bai ci interview su bashi kashi, su ce su kawo liman. Su dai yanzu abin da ke faruwa, kaga da mu bandit suke damu. To amma tun da suka bayyana sai suka shigo da wani tsari. Kai bandit, ko dai ka bi ra'ayinsu ko kuma ka bar wannan yankin. So shi yasa mutane da yawa da ba su fahimci disadvantage na wannan abubuwan ba, murna suke yi da an samu zama lafiya. Kuma of course mun samu zama lafiya, magana bandit babu, dan duk wani bandit wanda ya bai yadda da ya bi su ba, to dole bar wannan yankin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Honorable Gazali Aliyu Raka, mataimaki na musamman a harkokin tsaro ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tangaza, Honorable Isa Salihu Bashir Kalanjeni, kuma Algon Ciyaman na jihar Sokoto.
Kai kana ba da shawara kan harkokin tsaro, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan sabuwar ƙungiyar da ake ba da rahotannin cewa ta ɓulla a jihohin Sokoto da Kebbi, wato ta Lakurawa?
To gaskiya ita wannan ƙungiya ba maganan yau bace, ba kuma maganan jiya bace. Akalla mutane sun kai shekara 2 zuwa 3 a wannan yankin, kuma mutane ne wanda suke sun zo wannan yankunan tun ba su kai su 50 ba, yanzu har sun haura su 1000. Saboda zan baka misalai guda uku. Akwai wani hakimi wani ƙauye da ake ce ma Sarma, wanda hakimin ana zargin shi yana da alaka da su. Sojoji suka kamo shi, suka kawo shi a nan outpost nasu nan masallaci Gongona kenan. Mutanen nan suka ɗauko Hilux suka zo suka yi attacking sojoji akan su rescue wannan dattijon. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sun taɓa clashin da jami'an tsaro akan hanya, wanda har sai da aka rasa sojoji guda a cikin na zuwa ina ganin kamar soja uku zuwa huɗu, su ma an kashe wasu mutane a nan masallaci. Kuma again an taɓa aron gama tsakaninsu da jami'an tsaro. Su saboda haka magana ta gaskiya, wannan ba boyen abu ne.
Amma kai magana cewa sun zo ba su kai su 50 ba, yanzu sun kai su sama da 1000 ko wani abu mai kama da haka. Ya aka kuka fahimci cewa ga adadin su a halin yanzu?
To, abin da yasa, na farko lokacin suka zo ko mota ba su da ita lokacin da suka fara zuwa. Kuma lokacin da suka fara zuwa, suna zuwa suna wucewa a hanya, ƙauyukan mu duk suna ganin su, ba wasu mutane da yawa ba ne. Amma a yanzu suna da yawan da baka, wallahi duk wanda zai baka misalin yawan su, magana ce kawai zai gaya maka. Kai ba ma wai maganan yawa ba, har wannan mai suke ci mishi drum ɗin da ake saki saman iska dan je ɗauko rahoto da sauransu, suna da shi wallahi, kuma suna sake shi. Ito magana ta gaskiya, wato abubuwa ne waɗanda tun ana kallon su ƙanana har suna neman su zama manya.
To amma kamar ai bacin jami'an tsaro na gwamnati, wato sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na gwamnati, ai gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki matasa 'yan sa kai, wato security guard ɗin nan, su wace gudunmawa suke badawa domin daƙile aikace-aikace waɗannan sabuwar ƙungiya?
Alhamdulillah, sati 2 da suka wuce mai girma ciyaman shi Isa Salu Bashir Kalanjini mun je yayi launching babura, aka ba shi wannan community ga da bindigogi. To amma tashin hankalin da muke fuskanta a yanzu shine waɗannan Lakurawan suna bi ƙauyuka suna ƙwace waɗannan bindigogi hannun community guard. Yanzu shekaran jiya 10 ga wata kenan, ranar Lahadi, sun je wani ƙauye da ake ce ma Alela, wanda akwai wani Bafulatani mai suna Jammare, wanda Jammaren nan ɗan ta'adda ne, an taɓa kama shi, akwai bidiyonsa a social media, akwai shi a YouTube. An kama shi yayi mentioning mutane guda huɗu. To sai ga shi ranar Lahadi shi wannan Jammare baki Ɗan gidan na Hantsi Marigayi, kanin wanda akwai kanin babansa na wanda ake ce Nunu. So shi ya jagoranci waɗannan Lakurawan suka shiga cikin garin Alela. Shi kuma dama Jamare sunan ƙauyen su Bagi. To tsakanin Bagi da Alela bai kai kilomita 1 ba. Sai gashi ya jagoranci waɗannan Lakurawan shekaran jiya ranar Lahadi kenan da dare. Suka shiga wannan garin suna ƙwace bindigogin da muka ɗauka muka ba community guard. Wanda ba su gudu ba an ƙwace nasu. Ƙarshe ma suke ba garin warning cewa za su tada su gabaki ɗaya.
Amma gwamnatin jihar Sokoto ta samu wannan bayanin da kai kake yi a halin yanzu?
Ni na tabbatar da shi wannan abin da ke gaya maka ya faru, kuma shi shugaban karamar hukumar mulkin Tangaza ya san da wannan labarin. So kaga ko da akwai misali wani ƙarin haske da ya kamata ya je a wani ɓangare, to ya kamata, na tabbatar zai bi wannan hanya, kuma na tabbatar zai da wannan saƙon. Amma dai wannan ina tabbatar ma abin da ya faru kenan ranar Lahadi.
Amma mukaddashin babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya ya sauka a ainihin birnin Sokoto, inda ya tabbatar da cewa ainihin ita wannan sabon ƙungiya kamar ba za ta yi tasiri ba, saboda sojoji za su yi gaggawa durƙusar da ita ko kuma ainihin karya mata lago. Ya kuke ganin aikace-aikacen sojoji a halin yanzu?
Alhamdulillah, su sojoji da shi shugaban hafsan sojoji yanzu Najeriya, alhamdulillah mun ji daɗi saboda shi ne first outing nashi da ya je karamar hukumar mulkin Tangaza, kuma ya ji da yake sha'ani na tsaro, kasan ba bai kamata ya fito ya waɗansu bayanai ba saboda yanayin tsaro, kamar kana faɗa da mutum ne ka faɗa masa matakin da zaka ɗauka. Amma dai mun tabbatar zuwan da ya yi ya kula da mu ƙwarai a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna Ahmad Aliyu, wanda mun tabbatar a jami'an tsaro na jihar Sokoto a ɓangaren tsaro wallahi babu wani abu da suka nema officially daga ɓangaren gwamnatin jiha wallahi wanda ba su ba. Motoci ne, kuɗi ne, ko ma me suka nema wanda dai zai taimaka musu wajen kawo mana tsaro, na tabbatar maka gwamnatin jihar Sokoto ta ba su shi. So wannan zuwan da a ranar da suka je shine bayan sun dawo daga wannan garin shi Chief Army Staff, so shine washe gari su suka je wannan ƙauyukan da wannan ƙauyen na Alela.
Shi ƙauyen Alela din cikin wani yanki yake?
Ƙaramar hukumar mulkin Tangaza ne.
To amma da suka shiga sun kashe mutane ko kuwa ne bindigun kaɗai suka ƙwace?
Ba dama bindigogi suke kwacewa da muka ɗauka muka ba community guard na su dan su taimaka ma al'umma da kawo tsaro. Su kaga yanzu wannan wata sabon barazana ce gare mu.
Amma ina gaskiyar magana da ake magana cewa kamar suna ɗaukar matasa aiki, duk matashin da aka ɗauka aiki ana bashi naira miliyan 1?
Ba gaskiya ba ne, labari ne na mutane na cewa suna ba da kuɗi, amma maganin gaskiya babu wani rahoto na haƙiƙa na gaskiya wanda muka taɓa samun sun ba wani mutum ko da ɗaya ko da 100,000 ne. Amma dai mun san akwai ƙauyen da suka gina ma borehole kuma suka kafa tutar su a wajen.
Amma to yanzu wace hanya suke bi suna ɗaukar matasan da kake magana cewa yanzu haka suna ƙara yawa su?
Su dai yanzu abin da ke faruwa, kaga da mu bandit suke damu. To amma tun da suka bayyana sai suka shigo da wani tsari. Kai bandit ko dai ka bi ra'ayinsu ko kuma ka bar wannan yankin. So shi yasa mutane da yawa da ba su fahimci disadvantage na wannan abubuwan ba, murna suke yi da an samu zama lafiya. Kuma of course mun samu zama lafiya, magana bandit babu, dan duk wani bandit wanda ya bai yadda da ya bi su ba, to dole bar wannan yankin.
Sun fara barin.
Dan na ga shi wannan Jammarin ai akan case din bandit aka kama shi, bayan an sake shi kuma shine ya koma cikin su yanzu, shine ya jagorance shi ya kawo su gaje ya kawo su cikin garin Alela. So kaga kenan duk wani bandit da bai da tsarin su, to dole bar wannan yankin. So kaga next ba mu san menene kuma matakin da su ɗauka akan mu ba.
To yanzu ƙarshe wani kira gare ka ga hukumomi?
Abin da ake kira ga hukumomi, gaskiya mu da abin ya shafa, mutanen da muna kallon su kamar ga su nan ba su da yawa, gaskiya a yanzu magana da gaskiya kullum ƙara yawa suke yi, kuma ba wani gari da ba su da informer. Duk garin da yake ƙarƙashin hukumar mulkin Tangaza ko Gudu, ba wani gari da ba su da informer. Tunda ai informer suke gaya masa cewa wane na da kuɗi, su zo su tsare ka, ka cire zakka ka ba su. Su zo gari su yi ma liman interview, in bai ci interview su ba shi kashi su ce su kawo da liman. Su kaga in ka duba waɗannan abubuwa kamar irin waɗancan abubuwa suka faru ne a yankin gabashin Najeriya. So muna jin tsoron waɗannan abubuwa, muna kira gwamnati a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna, mun san yana iya ƙoƙarinsa, amma magana ta gaskiya ba abu ne da za a yi wasa da shi ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Ƙungiyar nan ta Lakurawa. Edita, ina ga sai mu fara da kai, saboda ni dai a iya sani na a rubuce dai jaridar ku ce ta fara labari akan Lakurawan nan a shekara ta 2018. Kuma wato a yanzu ma na ga an yi labarai a kai, amma dai na san a 2018 lokacin da aka yi, in ba na manta ba, kana Daily Trust. Na san ka yi bincike akan ƙungiyar nan ko kuma ka tattauna da mutane.
Me ƙungiyar ke nufi ne, edita, in kana?
Ego, kana ji na?
Na ga hoton.
Eh, na fara jin ka yanzu.
Ba a ganin hotonsa.
Eh, ina da ɗan matsalar network, kyamara ta, ban san me yasa ba. Hoton baya
Kyamarar ce ba ta fitowa da kyau.
fitowa kuma, amma kuma ina tare da ku.
Ci gaba, muna Muna jin ka, edita.
Ni ma abin da ya
Yawwa, to madalla. To, assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kai bayani, Dakta, jaridar Daily Trust, a lokacin da aka yi wancan rahoton, bana Daily Trust, amma na bibiyi abubuwan da suke faruwa tun a wancan lokaci da kuma ƙungiyar ta ja baya, sannan kuma sai kwanan nan da abin ya sake dawowa. Abin da zan iya tunawa shine a wancan lokacin an ba da rahoton cewar ɓullar wannan ƙungiya a wasu sassa na jihar Sokoto musamman. Kuma kamar yadda Daily Trust suka rawaito cewar a wancan lokacin ana magana cewar ita wannan ƙungiya ta fito ne ba mutane ne na 'yan Najeriya ba, kamar sun shigo ne daga ƙasashen waje, musamman a dazukan da suka haɗa Najeriya ta fuskar Sokoto da Kebbi da wannan yanki, wanda suka miƙe suka shiga jamhuriyar Nijar, kuma suke da alaƙa da wannan yanki na Sahara wanda yakan iya haɗewa da Libya da Mali da ƙasashe irin su Burkina Faso. So a wancan lokacin abin da aka ce kenan, kamar wanda shine suka daga wannan suka fito. Kuma a wancan lokacin abin da rahotanni suka nuna cewar kamar mazauna wannan yankuna ne suka nemi tallafin waɗannan mambobi na wannan ƙungiya daga maƙota domin su zo su tallafa musu su kori 'yan bindiga waɗanda suke tayar musu da ƙura a wannan yanki. Ka san wannan batu na 'yan bindiga dama abu ne da ya daɗe yana addabar wannan yanki. To saboda haka, kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana a wancan lokaci shine waɗannan mutane suka amsa wannan gayyata, suka zo kuma suka samu nasara wurin korar waɗannan 'yan bindiga, kuma suka ƙwato mafiya akasarin mutanen da 'yan bindiga suka garkuwa da su da kuma shanun da suka yi da suka sace, dabbobin da suka sace. To amma abin da ya faru shine bayan sun yi kammala wannan aiki kuma sai ba su yi, wasu daga cikinsu suka koma inda suka fito. Duk da cewar kuma daga baya suka sake dawowa. To saboda haka bayan sun koma kuma da a wancan lokacin an ce ba su mayar da, sun saki mutanen da suka ƙwato, sun dawo da su gare su, amma kuma ba su saki duka dabbobin da suka ƙwato ba. Don haka an ce wasu dabbobin ma su suka sayar da su. Suka sayar da su kuma suka yi wannan ɗin, suka amfana daga kuɗin. To saboda haka bayan wannan sa'insa da aka yi, wannan abu da ya faru shine sai aka yi daga baya a shekara ta 2018 kenan. To amma a shekara ta 2009 da 19 waɗannan mutane sai suka sake dawowa. Suka sake dawowa wannan dazuka, suka kuma ci gaba da zama a nan, sannan kuma suka yi, saboda haka sai a wannan lokaci sai su al'ummar gari waɗanda su ne asali aka ce suka gayyato su, saboda haka sai suka nemi aka isarwa da labari ga jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro na sojoji da kuma na farin kaya DSS suka yi operation a wannan lokaci a 2019, kuma har suka samu nasarar abin nan, korar waɗannan mutane a wannan lokaci kenan. Kuma kafin wannan an ce sun yi magana, an yi magana cewar gwamnati ta tura ayari inda suka yi magana da mutanen domin su shawo kansu akan su tafi, sannan kuma su dawo da abubuwan jama'a da suke hannunsu, kada su dawo su koma ƙasashen da suka fito. An ce wasu daga cikinsu sun yadda suka koma bayan da suka karɓi kayayyakinsu da suka siyar na dabbobi da sauransu, suka tattara kuɗin sai suka koma. So daga baya ne kuma suka sake dawowa har aka kai ga wannan jami'an tsaro suka je suka yi Suka yi wannan aiki, suka kore su. To kwatsam kuma bayanai sai suka sake fitowa cewar yanzu wayannan al'umma sun sake dawowa, kuma yanzu babu tabbas cewar ko gayyato su aka ko, amma daga dukkan bayanan da suka fito cewar da kansu suka dawo, tunda dama daji ne wanda kuma ba wani wanda yake da iko da shi. Gwamnati ba ita take yi, gwamnatin Najeriya ba ita take iko da wannan dazuka ba. Saboda haka waɗannan mutane suka dawo, sannan kuma suka shiga kamar local ƙananan hukumomi guda biyar, kamar yadda mataimakin gwamna na Sokoto ya yi bayani. Akwai ƙananan hukumomi guda biyar da kuma inda waɗannan mutane suke da al'ummarsu. Suna nan suna yin wa'azi, suna karɓar, suna tilasta mutane biyan abin da suka kira zakka, amma mu za mu kira shi haraji da suka sa mutane. Sannan kuma suke hukunta mutane waɗanda suke ganin sun yi wani abu wanda ba daidai ba, kamar wanda ya aske gemunsa za a yi masa bulala, ko wanda ya yi suka kunna suke sauraron kaɗe-kaɗe, music, su ma za a hukunta su da sauransu. Kamar da yanzu sun kafa gwamnati ne cikin gwamnati a cikin Najeriya. Abin da suka yi kenan, wanda wannan ya yi kama da abubuwan da wasu ƙungiyoyi makamantansu irin su Boko Haram da Ansaru da kuma abin nan suka yi a baya, ko kuma suke yi a wasu wurare. To saboda haka a taƙaice kusan wannan shine abin da ya faru. Amma yanzu abin da ya sake jawo hankalin mutane shine abubuwan da suke yi yanzu, waɗanda da farko da sun ce wa mutane su ba za su kai musu hari ba, ba za su yi musu komai ba. Amma mutane da aka yi hira da su mazauna wannan yanki a kafafen yaɗa labarai kamar na BBC da Daily Trust sun bayyana yadda baya ga kuma sa musu haraji da waɗannan mutane suke yi, duk kuma baƙo sanda wanda suka gani baƙo ne, suna kama shi su tafi da shi, sai sun ji sun yi, sai bayan kwana 2 sun masa interview, sun tabbatar daga ina yake, ba jami'in gwamnati ba ne, ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, sannan su sake shi. Amma akwai waɗanda an tafi da su har yanzu ba su dawo ba. Sannan kuma ana alakanta su da wasu hare-hare da aka yi wa jami'an gwamnati, jami'an tsaro a wannan yanki, ana alakanta shi da su. Sannan kuma akwai rahotanni da suka nuna cewar waɗannan mutane sun kai hari a ƙaramar hukuma a Kebbi, inda suka kashe mutum 15, kuma suka yi awon gaba da wasu dabbobi a ƙaramar hukumar Augi a garin Mera, wanda har shi mataimakin gwamna na Kebbi ya je wannan yanki da sauran jami'an tsaro da kuma shugabannin al'umma na gargajiya, sun je sun yi wa waɗannan mutane ta'aziyya. Kusan za a iya cewa kamar yadda wasu mutane suke cewa wannan shine karo na farko da kamar suka kai wa mutane hari. Kuma abin da ya faru shine bayan sun zo sun ɗauke wannan dabbobi, mutane sun yi ƙoƙari su bi su, yan bijilanti da sauran jama'ar gari. So a nan ne aka yi musaya wuta, suka kashe har mutum 15. Su ma an ce an kashe mutum biyu daga cikinsu. To wannan abu ne kuma da jami'an hukumar rundunar sojoji ta Najeriya ta tabbatar da shi, ta fidda sanarwa ta tabbatar da sake bullar waɗannan mutane, har ta ce tana iya ƙoƙarinta wurin daƙile su. Sannan kuma shi shugaban rundunar sojin Najeriya na riƙo ya ziyarci wannan yanki tsakanin jiya da yau, kuma ya tattauna da al'umma. Sannan kuma ya ce ya je ne domin ya ƙara sojojin da suke wurin ƙarfin gwiwa, domin kuma ya ji irin buƙatunsu da kuma halin da suke ciki. Sannan kuma ya nemi haɗin kan al'umma domin su ba su haɗin kai domin ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro ta wannan mutane da ma sauran matsaloli da suke addabar su. To a taƙaice kusan ni abin da zan iya hakaitowa kenan game da wannan ƙungiya a yanzu da kuma abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan.
Haka, to gaskiya edita, ka yi bayani mai gamsarwa, kuma wato bayanan da ka tattaro sun dace sosai da bayanan da na tattaro, duk da ina da 'yan ƙarin bayani a kai. Kuma ina ganin gaskiya daga bayanin nan da ka yi kaɗai mutane za su fara gane wane ne mutanen nan kuma mecece manufarsu, ina suka dosa. Kuma kamar yadda ka faɗa, kusan dukkan bayanan da nima na tattara suna maganan cewa mutanen nan ba 'yan Najeriya ba ne mafi yawancinsu. Sai dai tunda suna zuwa suna da'awa, suna kiran mutane ga su shiga ƙungiyar, har da ma da rahotanni cewa sukan ba da kuɗi idan mutum ya shiga ƙungiyar, to za ka iya cewa akwai 'yan Najeriya yanzu waɗanda suka shiga ƙungiyar. Amma ba 'yan Najeriya ba ne, ba sa ma yin Hausa, Hatta Fulatanci da ake cewa Fulatanci suke yi, wato akwai waɗanda na tuntuɓa aƙalla majiyoyi masu ƙarfi guda uku waɗanda duka daga gurin suke. Mutumin gari guda ɗaya da ɗan jarida guda ɗaya wanda ɗan gurin ne, a nan aka haife shi, a nan ya girma, kuma yana aikin jarida yanzu haka. Ban san ko zai so in ambaci sunan shi ba, shi yasa ba zan ambata ba. Sannan kuma na yi magana da babban jami'in gwamnati na wato mai kula da ɗaya daga cikin mai kula da abubuwan da suka shafi gwamnati a ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Kuma wato ni ma bayanan da na tattaro ɗin duka abin da suke nunawa kenan. Amma dai abu na farko, abin nan a yi musu wannan gayyatar da ake cewa an yi zuwa Nijar, wannan kusa da boda dajin nan, kamar yadda ka ce ba ƙarƙashin ikon gwamnatin Najeriya yake ba, ba wai ana nufin ba a cikin Najeriya gurin yake ba. An ka je gurin babu 'yan sanda, ba sojoji, ba gwamnati, ba wani alaman gwamnati da zaka gani. Guri ne irin kamar wanda ake cewa ungoverned territory, kamar yadda waɗansu dazukan na Najeriya suke. Kuma mun san ba hanya, ba wani abu dai mai kyau a gurin, saboda haka kowa zai iya zuwa ya abin da ya ga dama a gurin. To sukan zo wannan guri. Daga bayanan da nake samu, akwai wato ɗaya daga cikin majiyoyin mai ƙarfi yana ce min tun 2016 2017 suka fara zuwa wannan gurin. Suna kuma zuwa ne su yi sansani kawai, domin suna yaƙi da gwamnatin Nijar da Mali. Saboda haka idan hare-hare suka yi ƙamari a wannan ɓangaren, to sai su silalo, sai su dawo wannan dajin na wato jikin Tangaza da Gudun na wajen wanda zai fidda kai wajen su Dogon Dutse a Nijar, sai su yi sansani a gurin nan, su yi makonni ko 'yan watanni. In suka murmure, hare-haren gwamnati kuma ya sauƙi, sai su koma. To ana cikin wannan ne, a bayanin da na samu, wato ana cewa mutane ne, al'umma ne suka gayyato su, amma ɗaya daga cikin majiyoyin nawa cewa suke abin da ya faru, mahaifin wani aka kama, 'yan bindiga suka kama, suka ce sai an ba su miliyan 5. Shi kuma sai ya gayyace su, ya nemi taimakon su, da alama irin sun zo ya da sansani ne kamar yadda suka saba ya da zango, to shine sai ya zo ya nemi taimakon su. To su kuma sai suka je suka yi yaƙi da 'yan bindigan, ba a ba wa 'yan bindigan ko kobo ba, suka kwato mahaifin mutumin suka bashi. To kila mai yiwuwa daga wannan kuma akwai al'umma da suka ga sun yi ƙoƙari, sun ci gaba da neman taimakon su wajen yaƙar 'yan bindiga. Amma haka dai suka ci gaba ba sa yaƙar al'umma, suna cewa su ba sa son gwamnati ne. Kuma kamar yadda Oga Naziru ya ce, sukan yi wa'azi a wannan gurin, irin wa'azinsu sukan kira mutane, wato kuma kamar yadda ya faɗa, idan baka ajiye gemu ba za a yi ma bulala. Haka in suka je shago suka ga ana sai da sigari, sukan saye sigarin shagon su ƙona, sannan sai su ce wa mai shagon, to in ka ƙara kawowa za ka sha bulala. To haka dai sukan kafa dokokinsu, har dai aka zo inda suka fara samun matsala da jami'an tsaro. Ko a bana ɗin ai kafin wannan mutum 15 ɗin, ai sun kashe sojoji huɗu da 'yan sanda uku a watan August. A ranar 12 ga watan August na wannan shekarar, har BBC Hausa ma sun yi rahoton cewa sun yi fito na fito da sojoji, sun kashe sojoji huɗu da 'yan sanda uku a wannan lokacin. To kuma bayan wannan sukan yi wato sukan yi abin da kamar suke ganin aikin taimako ne. Na kusan akwai wanda nake tattauna da shi yake ce mun kusan duk wani masallaci mai kyau da ka gani a wannan ƙauyukan, su suka gina masallacin. Sannan akwai wani ƙauye da ake jita-jitan ma sun gina borehole a wannan ƙauyen don mutanen ƙauyen ba su da ruwa. To kuma bayan wannan, abin da ya fi tada min hankali, Oga Naziru, shine a yanzu maganar da ake, barista, maganganunmu dai irin yadda muke a baya, a yanzu maganar da ake, idan ƙauyukan da suke, idan kana da rigima da mutum, maimakon ka kai wa 'yan sanda ƙara, sai ka kai musu ƙara, su za su kirawo su yi shari'a. Saboda haka su ne gwamnatin waɗannan ƙauyukan da suke, su za su kira mutane su musu abin nan. Kuma wato idan ka fito da dabobi za su tsaye da kai, idan na jami'in gwamnati ne ko ɗan siyasa za su ƙwace duka, idan kuma naka ne to za su fidda maka zakka, su ɗau zakka ka wuce. To a wannan karan ma a garin Mera ɗin abin da ya faru kenan. Abin da ya faru, Mutanen gari sukan yi irin tattara dabbobi na 'yan kora ɗin nan da ake, waɗanda suke kora dabbobi su kai daji da safe, dabbobi su yi kiwo, da yamma a dawo da su. To suka tsaye da shi wannan mutumin har suka karɓi wasu ko duka dabbobin. Su kuma mutanen gari, da mutumin mai kula da dabbobin ya ga an ƙwace dabbobin, sai ya dawo ya gaya musu. To shine suka fita kai wannan ɗauki ba daɗin har suka kashe mutum 15 a cikinsu, mutanen gari kenan, amma cewa an sake samun gawar mutum biyu, kaga mutum 17 kenan. Sannan kuma a ɓangaren su ake wato kyautata zaton an kashe mutum biyu ko mai kama da haka, amma sun ɗauke gawarwakin sun tafi da shi. Bari in gama da abubuwan da suka bani mamaki. Abubuwan da suka bani mamaki gaskiya, kamar yadda Oga Naziru ya faɗa, 'yan sanda, sojoji sun fitar da sanarwa, suka ce suna da wannan labari, suna ma ɗaukan matakai. To amma abin da ya bani mamaki, sai suka ce sabuwar ƙungiya, wanda ƙungiyar nan ba sabuwa ba ce ba. Ba sabuwa ba ce. 2018 an kai ƙara a kansu. Kafin 2018 suna wannan gurin. Sannan farkon shekarar nan ma sun kai hari, har sojoji ma sun kashe guda huɗu, ina nufin a watan August ɗin shekarar nan. Akwai ma waɗansu hare-haren da akwai wato da ba mu san waɗanda suka kai ba a wannan guraren. Ni ina da bayanan hare-haren, amma mun kasa gane waye kai su. Yanzu kuma ina kyautata zato, ba wai na samu bayanai ba ne akan wannan, cewa za ta iya yiwuwa su ne suka kai. Kamar akwai harin da aka kai, ina ga 2019 ne in ba na manta ba, a wata police station a Sokoto aka kashe waɗansu. Kuma a wannan gurin mun tabbatar da cewa ba 'yan bindigan arewa maso yamma ba ne suka kai wannan harin, amma dai ba mu san ƙungiyar ba. Na ma taɓa rubutu akan wannan harin, amma yanzu bayanan da suke fitowa, za ta iya yiwuwa su mutanen ne suka kai. Saboda haka ga sojoji su fito su ce wai sabuwar ƙungiya ce, ba sabuwar ƙungiya ba ce. Abu na biyu da na yi mamaki a jawabin da su sojoji suka yi, wai sai suke zargin al'ummar cewa wai ba su taɓa kai musu ƙarar ba, wanda kuma ba gaskiya ba ne. In ka buɗe Daily Trust, ka nemi kawai kai searching Lakurawa a Daily Trust, za ka ga cewa a 2018, yau shekara 6 da suka wuce kenan, mutanen garin nan, mutanen gurin nan sun kai wa 'yan sanda ƙara cewa ga abin da mutanen nan suke, kuma suna da makamai, ku zo ku taimaka mana. 'Yan sanda suka yi bincike, suka fito suka yi jawabi, wanda Daily Trust ta buga jawabin, cewa waɗannan mutanen ba sa kawo wata barazana. Duk da suna da makamai, ba 'yan ta'adda ba ne, ba sa cutar da kowa. To ka ce ba a kai ƙara ba? Kuma in ka ce sojoji ne ba a kai ba, idan police station ne a kusa da ƙauye, in suka kai ƙara, ba sun kai ƙara ga gwamnati ba kenan? Aikin sojoji ne da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su yi aiki tare, idan aka kai wa ɗaya bayani, sauran su sani. Ba wai a
Ko kansila suka gaya wa, ai sun gaya wa hukuma ai.
Yawwa, to amma in ka kula, shi mai magana da yawun sojoji cewa wato yadda ma yake magana, zargin al'umman yake cewa wai ba a kai musu bayani ba. Mutane ne suka ki gaya musu, ta yanzu ake gaya musu, wanda ba haka ba ne. A baya mutanen nan sun kashe sojoji ma, sannan mutanen nan sun kai ƙara gurin 'yan sanda, 'yan sanda suka fito suka wanke wannan mutanen. Abu na uku da ya bani mamaki, Oga Naziru, na ga kayan muting, ga Barista Abba Hikima bai yi muting ba. Abu na uku da ya ban mamaki, barista, sai aka ce wai abin nan, muƙaddashin shugaban sojojin Najeriya ya kai ziyara gurin. Wai ba watanni 2 da suka wuce shugaban sojojin Najeriya da ƙaramin ministan tsaro suka ce sun ƙaura sun koma Sokoto ba?
A jarida ko? Komawa jarida
ya fito yana ɗaukan hotuna, ga sunan a Sokoto. Yanzu kuma in aka kai hari sai su ce sun kai ziyara. To da ƙarya suka yi kenan? Ƙarya suke, ba su koma Sokoton da zama ba kenan?
Komawa jarida ce, irin komawa Burtai ce da Maiduguri. Ka san ya je Burtai ya tare a Maiduguri ya kai so 100 daban-daban. Kullum sai ce ya tare, sai ya an gama Boko Haram. Sai a gan shi Abuja yana ɗaukar hoto a Bila.
To akwai tarewar Burutai ɗaya da na tuna ta ƙarshe, Oga Naziru, sai da ya yi sati 8 sai ya yi taron manema labarai ya tafa wa kanshi cewa ya gama da 'yan Boko Haram, sai ya dawo Abuja. Kaga akalla ya yi sati 8. Matawalle da wannan shugaban sojojin yanzu ma an ka duba bayanan, ba a wuce sati 8 da suka ce sun kaura sun koma can ba. Ko ma'anar ƙaura daban ne a gurin siyasa?
Maybe ko saboda rashin lafiyar wannan marigayi shi shugaban abin nan Taoreed Lagbaja.
Wataƙila rashin lafiyarsa ce ta sa ya bari, amma da ya kamata deputy ɗinsa sai je ya hau.
Eh, to shi ministan tsaro shi jinya yake masa kenan, shi yake zaune a gurin Labajan kenan, shi ma shi da ya ce ya ƙaura. Da Labaja ba shi ya tafi asibitin ya zauna a gefen gadon Labajan kenan.
da lafiya, san uzurin
A lokacin Oga Naziru mun zo nan muka ce kar su mai da wannan abin siyasa. Su 'yan siyasan Najeriya, abin takaici, wai ran ɗan adam, rashin tsaro a ƙasar mu ma sun mai da shi siyasa. Sai ka zo ka tara manema labarai ka musu ƙarya ka ce ka tare guri kaza. In ka je kai kwana biyu uku ido ya ɗauke, sai ka dawo Abuja, ka silale ka ɓuya ka lallaɓo ka dawo Abuja ka ci gaba da harkarka.
Kuma laifinmu ne 'yan jarida ma, saboda wani yana ɗaya daga cikin irin labaran da za kamar abin da ake cewa a kullum a newsroom za ka ji ana magana follow up stories. In an yi labari sai a bi shi a ga kuma ina ya kwana, because ka zo ka ce ka tare a Sokoto ko a Zamfara ko a Maiduguri, eh, shikenan, an ɗau hotuna an gani. Ba haƙƙin manema labarai ne kuma su bi diddigi su gani bayan kwanaki da kwanaki a gani shin ina wane. Ko fake meeting bai kamata mutum ya zo ba. In fake meeting ne, sai ka joining virtually daga wurin, daga inda kake, ka joining ta zo.
To ai shi
ƙaramin ka ce ka kuma an ce shugaban ƙasa ne ya tura su.
Haka, to ai ƙaramin ministan tsaro ba a yi kwana 7 da cewansu sun tarewa ma aka gan shi a Kano yana raba shinkafa.
To kaji kuma.
Ba a yi kwana 7 ba, kuma har na ji shi a DCL Hausa ana hira da shi yana cewa lokacin da ya ce ya tare mutane suka ce ƙarya yake. Na san akwai waɗanda suka fito suka yi ta sukan shi, ya fito yana cewa a DCL Hausa wai waɗanda suke sukan shi su ne maƙiyan Najeriya, ba ma Turji ba. Mun zo mun yi tattaunawa
nan. Nasiru Zango yana waiting room ne?
Bari in duba abin na bar abin nan waiting room din, ina full screen. Barista, ban san ko a wannan lokacin da muka yi wannan tattaunawar kana nan ba. Na dai san akwai wani malami ɗaya da ya kaurin suna wajen sukan shi, kila da shi yake cewa wai shine ma maƙiyin Najeriya ba masu Turji ba. Sannan daga baya wato ya zo dai yana maganganu so wajen uku yana maimaita a DCL wai ba su Turji ba ne maƙiyan Najeriya, wanda suke sukan shi suna cewa ba da gaske yake ba ya koma Sokoto su ne maƙiyan Najeriya. To gashi kuma yanzu an kai hari sun kai ziyara.
Ai wannan shine da mu dama, malam, double standard.
Barista, bari in koma gurin ka, me zaka ce? Ni waɗannan abubuwan uku su suka fi bani mamaki. Na farko, sojoji suka ce sabuwar ƙungiya ce, ƙungiyar da akalla sun shekara 7, akalla sun shekara 6 zuwa 7 a wannan gurin. Kuma tun 2018 an yi wa 'yan sanda rahoto, 'yan sanda suka fito suka wanke ƙungiyar. Jaridan in kana buɗe Daily Trust, kana saka Lakurawa a Daily Trust, zai fito ma da labarin Daily Trust na 2018. Kafin wannan lokacin ma mutanen nan sun taɓa kaiwa hari. Sannan kuma a cikin shekarar nan, farkon shekarar nan, sun kashe sojoji har huɗu. Amma yanzu sojoji suna cewa sabuwar ƙungiya ce. Suna cewa wai mutane ba su yi rahoto ba, kuma ba gaskiya ba ne. Sannan kuma yanzu suna kai ziyara bayan sun ce sun tare gurin.
Allah ya sauke. Malam, ni abubuwa kusan kamar ƙwaya biyu ko nake da su da zan faɗa. Wato na farko dai, yanda su wa'annan Lakurawa wato suke da alaƙa da mutanen gari ta yadda suka mai da kansu kusan su ne hukuma a wannan guri, da kuma karɓuwar da suka samu a gurin mutane ta hanyar da mutane kan kai ƙara gurinsu domin samar musu da mafita a cikin abin da ke tsakanin mutane, wanda zaka ga kisa ne ko wasu na shari'a ko wasu kisa na 'yan sanda, za ga an kai gurinsu kuma sun tsaya sun yi wani abu na hukunci. Da kuma yadda mutanen wannan wuri suke wato dogara da wa'annan mutane gurin samarwa da kansu da tsaro. Idan abu ya faru a wannan guri, su suke kare mutanen da suke wannan yanki daga sauran bandits da sauran barayi. Da kuma yadda wato aka sallama musu ta yadda cewa wannan local governments da ake magana kusan babu presence na Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya a cikin wannan guri. Da kuma, malam, abu na ƙarshe, yadda samari suke karɓar wannan tafiya ta wa'annan mutane suke shiga, tunda kamar yadda aka faɗa suna yin wa'azi kuma suna ba jama'a kuɗi. Duk da cewa ka ga wasu abubuwa kuma da aka fito da su wanda lallai su ma suke, wanda ba ma za ka ce wasu abubuwa ba a Najeriya dai kawai dama ba a yarda da gwamnati cikin gwamnati ba.
A gwamnati kenan, da kuma duk wani abu da ya shafi armed resistance. To amma wato malam, babban wanda za a fi nuna wa ɗan yatsa a cikin wannan abu shi gwamnatin Najeriya.
Haka ne.
Domin abubuwa da dama ne suka faru. Yanzu inda za a tambayi mutanen wannan gari, malam, in banda yadda abubuwan su Lakurawan suka fara zama kamar yadda muke fahimta, wato za ka samu cewa mutanen wannan gari, ni kaina akwai mutum da ne magana da shi, yana ayyana cewa suna kwatanta wani, duk da cewa kamar gini ne za ka yi shi akan wani baseless foundation misali.
Kamar zane ne a kan ruwa.
Amma za ka san mutanen garin suna jin daɗin mu'amala da su ta yadda suna samar musu da abin da gwamnati ba ta iya samar musu. Me nake nufi? Malam, yanzu idan kana da takaddama tsakaninka da wani a wannan guri, idan mutum ya ɗauki wannan takaddama ya je kai ta gaban hukuma ko kuma gaban kotun Najeriya ko gaban abin nan, magana ce ake yi ta cin hanci da rashawa, magana ce ake yi ta idan kotun mutum ya je kai, kafin ma a gama shari'a ɗaya sai a shekara shekaru, shekara 2, shekara 3, shekara 5 ana yin shari'a ɗaya ba a gama ba, da sauran matsaloli da suke da baibaye da abin da ya shafi justice system namu. Administration of justice ya zama ya da baibaye da wato cin hanci. Amma su kuma idan kai musu za su yi wani abu wanda yake kamanta adalci, duk da cewa abin da suke ba daidai ba ne ba kuma ya saba dokokin Najeriya misali. To amma an ka kai musu za su maka adalci misali.
Ni kai kaga kana ma magana ne a ta mahangar wanda aka zalunta, tunda in ya je gurin gwamnati sai dai ma a cinye sauran kuɗin da yake da shi. Su kuma in ya je gurin su za su kira wanda za su gurfanar da wanda ya masa zalunci, su yi ƙoƙarin nema masa haƙƙi.
Malam, wannan, malam, ka san wancan yaran da aka kama, yaran da aka kama masu wannan protest din a Abuja? Malam, ka san ko ka san cewa idan dan uwan ɗaya daga cikin su ya je gurin yan sanda, kamar yanda suke gaya min da bakin su jiya, idan ka je zaka ga dan uwanka wanda aka kama a cikin wannan, sai ka biya ₦2,000?
Ka ji dan Allah.
Na menene 2,000?
Kawai na a fito ma dan uwanka ka ga dan uwanka.
Kuɗin hayan ganin dan uwanka ne.
In a ɗauko ma dan uwanka a kawo ma shi, sai ka bayar ₦2,000.
Kamar ka je prison ziyara, sai a ce sai ka biya kuɗi ka ga mutum.
Shi ne da suke faruwa. To saboda haka wannan fa shine hukumomin Najeriya da abin da suke yi. Sati 2 ko wani abu da ya kamata muka yi magana akan cin hanci da rashawa da ya dabaibaye justice system ɗin Najeriya. To sai gashi kuma su kuma sun zo suna aiwatar da wani abu wanda yake adalci. Wallahi tallahi, ko me ya faru a Najeriya laifin hukumar Najeriya ce. Saboda me? Saboda wato an bayyanar da zalunci da rashin adalci a bayan ƙasa a Najeriya. Ta yadda duk wanda ya zo ya yi wani abu da yake kama da adalci ya samu ɗimbin magoya baya. Saboda me? Saboda suna samar da abin da gwamnati ba ta samar da shi. To wannan abin gwamnati ba ta so jinsa ba, amma wajibi sai an ji shi, domin rashin adalci ba abin da baya jawowa. Idan ba a tsaya a ƙasar nan an yi adalci ba, za a zo lokacin da wani babban mutum yake gaya mai ce wallahi mu da kanmu duk sai mun gudu. A Abuja ma yake, ana ganin kamar a nan yake, a nan a Abuja ba abin da ya ce duk nan gurin sai mun gudu gabaki ɗaya. Saboda bai saboda an bayyanar da zalunci a ƙasar nan da kuma abubuwan da suke ba mutane na kuɗaɗe. Saboda haka ni a taƙaice abin da ke so kawai in ce shine gwamnatin Najeriya akwai babban ƙalubale a kanta, in the sense that abubuwan suka shafi adalci, musamman dai kullum akan abin da nake magana ni kenan, a tsaya a tabbatar da su, duk mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Daga ɓangaren jami'an tsaro, abin da suke buƙata a ba su. Suna magana akan albashin su yayi kaɗan, a ƙara musu. Suna magana babu working condition mai kyau, gaskiya ne, a ƙara musu. Idan kuma aka yi wannan, a tabbatar cewa an dakatar da abubuwa suka shafi cin hanci da rashawa, adalci, kotunan mu da sauransu, duk a samar da wannan abubuwa. Domin ni a fahimta ta shine abin da ke jan mutane gurin wasu gwamnati. Kuma idan gwamnati bata yi wannan ba, za a yi ta ganin jama'ar da aka zalunta ko kuma wanda ba su da wani gata ko ba su da wani hope, za su kama duk abin da ka miƙo wa mutum, kamawa zai. Saboda haka ni ina ganin idan ba a yi wannan ba, za a samu kai a cikin wani abu da ba shi kenan ba gaskiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.